Ai kowa yana kuskure, ai kowa yana kuskure, waye baya kuskure? Ai duk wanda ka daga yana kuskure. To mun yadda kowa yana kuskure, to da Allah ku gaya mana ina ne aka ce in aka ga kuskure ai shiru. Kun fahimta? Kowa yana kuskure, mun yadda da wannan. Yanzu abin da muke nema kuma ku ba mu inda aka ce kuma duk inda aka ga kuskure ai shiru, kada ai magana. Man ra'a minkum munkaran falyaskut muke so. Muna son hadisi muttafaqun alaihi. Man ra'a minkum munkaran falyaskut fa inna kulla ahadin yukhti wa yusib. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Idan aka samu wannan hadisi shikenan. Ko ba haka ba? Amma kowa yana kuskure, ai an san da wannan. Ana maganar in an ga kuskuren akwai wani mataki da ake ɗauka ko shikenan tunda kowa yana kuskure to shikenan kowa yana kuskure sai ai haka. Ko ana bayanin kuskuren sai su ɗauko inda ba a nan ake maganar ba. Yanzu kowa yana kuskure, wa ya ce ba akwai wanda baya kuskure? Ba shine ai mahallin da ake magana. Ana maganar kuskuren akwai wani mataki da ake ɗauka na yin bayani ko ba a ɗauka. Ina ba da muna fahimta. Na'am, Allahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam zakara kathir min dalalatihim. Yace Allah da manzansa sun yi bayani. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin kurakuran wato mutane da suka yi cikin littafinsa. Allah ya yi bayanin maganganun Yahudawa da suka ci karo da gaskiya, da maganganun da suka yi na kafirci, da maganganun da suka yi na bid'a. Ko Allah bai yi bayani ba? Za ku ji shubhar da suke cewa ai kun je kun gutsuro, ai ba ku kawo lakcar tasa duka ba, ko ba ku kawo karatun duka ba. To Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. To nan ma ku ce ai gutsurowa aka ba kawo magana su duka ba, ko ba haka ba? Wa qalat al yahud yadullahi maghlula, iya nan kawai aka gutsuro, iya nan kawai yadullahi maghlula, iya nan kawai aka gutsuro. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Shikenan ana kawo nan sai aka ce me? Sai kawai aka yi laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya. Kai musaran can da suka ce wa qalat al-yahud yadullahi maghlula, shikenan ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Ba ku taba cewa ya Allah bai kawo lakcar ta su duka ko ba ka ko hudubar da suka yi ta sai kawai a gutsuro iya yadullahi maghlula. Ai ba san me suka ce gabanin yadullahi maghlulan ba, ai ba san me suka ce bayan yadullahi maghlulan ba. Ya haka? To ai abin da ake kira albatru din shine maganar da za a je a gutsuro wacce ba za ta fahimtu ba, ba za a iya fahimtar ma'anarta ba sai an cikata abin da aka bari din. Wato abin da suke cewa za mu zo wurin za ku ji ta'ariful batr din kamar yadda na rubuto ma daga maganganun ahlul ilmi, ba ma magana ta ba, ku batta waɗannan za ku ji ta malamai. Ina fata muna fahimta. Da haka Sheikh Rabi nan ma ya ba da amsa gamsasshiya irin ta Sheikh Salih Al-Fawzan. Yace na'am, ya ce jama'a kalam al-yahud, ya ce Allah ya kawo maganganun Yahudawa ya tattara su, wa Nasara da maganganun Kirista, wantaqadahum fi kathirin min al-ayat al-qur'aniyya. Allah ya yi musu raddi. Da haka wannan abu da salafawa suke yi na kawo maganar da take kuskure ne a bita da raddi, wannan abu yana cikin littafin Allah, kuma cike littafin Allah yake da wannan tafarki, tafarkin kawo kuskure da ruguza shi. Wannan shine tafarkin littafin Allah, wannan shine tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo yana sukan wannan to dan bid'a ne yake so ya rufa wa kansa asiri, amma a fakaice yake so ya kare malamansa, ya kare littattafansa, ya kare bid'ar a fakaice da sunan cewa wai yana hana bincika mutane.